Alaikum masu sauraro, a shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Khadija ta ci alwashin dawo da Muhammad Khalifa cikin rayuwarta. Yanzu kuma za mu ci gaba. A gaggauce ta tsame hannunta daga cikin fulawa ɗin da take kwaɓawa, ta ɗauraye hannunta, ta goge jikin tawul, sannan ta fita a kicin ɗin don amsa kiran Momi Sa'ada da ke ta kwala mata, ba tare da ta yi la'akari da aikin da ta sanya ta take yi ba. Cikin bedroom ɗinta ta tadda ta tana zaune gefen gado, daga daura da ita kayan turarukan wuta ne lodi guda, da alama lissafinsu take yi. ‘Yar lelen nata kuma na gaban madubi tana ta shafe-shafe da kalkale-kalkale, saboda yau fita ce ta musamman za ta yi. Dinner ake ta wata cikin ƙawayenta na makaranta da take aure. Ƙawaye ne irinta ‘yan ji da kai da ɗaukar duniya da faɗi. Su kansu kayan da za ta sanya a ranar oda ɗinsa aka yi mata bayan an musu ɗinki na musamman. Ba a maganar jaka da takalmin da za ta sanya wa ƙafafunta na kuɗaɗe masu yawa. "Momi, gani," Aisha ta furta tana rusunawa gefen momin. Wayarta ta aje sannan ta dube ta. "Saura me da me ki kammala ne? Ƙarfe 6 na yamma fa za su soma taron, kuma na san tana can tana jira." "Momi, na gama komai da komai. Donut ɗin ne na ga kamar ba zai isa ba, shine zan ɗan ƙara yawan shi." "Zai kai kamar nan da minti nawa?" Ta tambaye ta bayan ta kalli agogo. "Awa 1 ko minti 50." "To ki yi sauri ki gama ɗin, saboda ke zan aika ki kai mata." "To Momi," ta faɗi tana miƙewa tare da ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. "Idan kin gama ki ɗebi komai ki min packaging. Ki haɗa masa dambun kazar nan da kika ma Daddy last week. Yau nake zaton Hamid zai dawo, gobe zai shigo wajena." Cewar Asma'u da ke goga jan baki kan leɓanta, wanda ta ba da umarnin ne kawai ba tare da ta waiwayo ta dubi wadda ta ba wa umarnin ba. "To," shine abin da Aisha ta faɗa tana ficewa daga cikin ɗakin. Ranta tana faɗin autan maza Hamid. Hamid shine saurayin Asma'u da ta zaɓa cikin dubban samarin da Allah ya bata a matsayinta na budurwa 'yar ƙwalisa, wadda har ranta take jin duniya na damawa da ita, mai ji da kyau, aji, ado da gata ta kowane fanni. Hamid ya yi wa Asma'u 100%, tana jin ya dace da tsarinta ya kuma daidai da ra'ayinta. Hamid matacin saurayin ɗan kasuwa ne mai ji da gata da kuma dukiya. Mutum ne shi mai shegen son girma, son matsayi da kyamatar mu'amala da duk wani wanda bai kai shi arziki ba. Tafiyarsu ta zo daidai da Asma'u saboda katarin hali da aka yi zo guda. Soyayya ake bugawa sosai, wani irin so Asma'u take masa wanda yake baiwa kowa mamaki. Irin son da ba a taɓa ganin ta yi wa wani ɗa namiji shi ba, saboda ta jima tana jan maza a ƙasa, tana ɗaga musu kai da hura musu hanci, saboda baiwar kyau da Allah ya bata da iya kwalliya. Uwa uba gata da ta samu daga wajen uwa da uba kasancewar ta auta a gidansu. Sai dai tashin farko ta matowa Hamid ya rushe duk wani plan nata, ya tafi da zuciyarta. A yanzu haka babu wanda bai san da suman soyayyarsu ba, hakan nan ta tsaida shi a matsayin wanda za ta aura. Sai dai iyaye duka ba su shiga ciki ba, saboda tana da plan ɗin sai ta gama digiri ɗinta sannan a soma maganar aurensu. Shi ɗin ma hakan ya masa, shi yasa komai ke tafiyar musu daidai, suke kuma gudanar da soyayyarsu hankali kwance. Sam jinin Aisha da Hamid zan iya cewa bai haɗu ba ne, ko kuma bambancin halayya ya sanya hakan. Tsakaninta da shi gaisuwa sai ko idan ya zo ta miƙa masa kayan maƙulashen da Asma'u ke sawa ta haɗa masa ta kama gabanta. Yana da ji da kai da girman kai da ɗaga kai da jin shi wani ne. Wannan halayyarsa ce a jininsa. Cikin awa guda ta kammala komai, ciki har da wanka. Ta shirya tsaf cikin les bayan ta nannaɗe jikinta da lafaya wadda ta dace da shigarta. Ita ba ma'abociyar son kwalliya ba ce, hakan ya sanya kaso 50 na kyawun take ɓoyewa idan ba ka mata kyakkyawan kallo ko kyakkyawan sani ba. Ita dai barta da ƙamshi, tana son ƙamshi, kuma dukkan turaren da take amfani da shi ba mai hayaniya ba ne. Sai ka matsa kusa da ita za ka dinga jin tashinsa kuma a hankali. Yawanci ta fi ta'ammali da turaren kaya, haka sai roll-on body spray masu kyau da daɗi tamkar wata babarbariya. A falo ta tadda Momi tsaye tana amsa waya, daidai sanda Asma'u ta fito.
Ba banza ba ta kashe awa guda tana kwalliya. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, duk wanda ya ganta kuma dole ya sake juyowa ya kalle ta. Ankon lace ɗin ya yi masifar karɓar ta. Uwa uba make up ɗin da ta yi. "Hi mom, sai na dawo," ta faɗa tana ficewa cikin hanzari tana kaɗa mukullin mota. Ita ma hannu momin ta ɗaga mata cikin ɗan ɗaga murya take cewa, "Ki yi ƙoƙarin dawowa kafin daɗin ku ya dawo, kin ji na gaya miki." Daga haka ta mai da wayarta ta ci gaba da yi. Hannun kujera Aisha ta samu ta zauna, idanunta kan fim ɗin da ake haskawa a tashar Zee World, hannayenta runguma a ƙirjinta tana jiran momi ta gama wayar ta bata umarnin tafiya. Sai da ta gama ɗin sannan ta dube ta. "Na saka Usama ya sanya komai a cikin motar. A motar Asma'u za ku je saboda ta fita a tawa. Na mata bayanin komai, ki gaishe ta idan kin je." Amsa mata ta yi ta miƙe ta fice daga falon yayin da ta bar momi na zama saman kujera tare da kwalawa ɗaya daga cikin 'yan aikin ta kira ta kawo mata drinks. Hajiya Laraba ƙawa ce ta ƙud da ƙud ta momi, sai dai akwai bambancin halaye tsakaninsu. Hajiya Laraba mace ce mai kirki da mutunci ƙwarai da jan mutane a jiki. Faram-faram da rashin girman kai duk da arzikin da suke da shi. Sanda ta isa da kayan ba ƙaramin murna ta nuna ba, ta bubbuɗa tana cewa, "Kai, masha Allah, wannan da gani aikin Indo Aisha ne ko?" Murmushi Aisha ta yi cikin jin kunya har fararen haƙoranta na bayyana, bata ce komai ba. "Sannan ki da aiki, lallai Hajiya Sa'adatu na morar mai girki." "Yawa mama," ta amsa mata tana matsa yatsunta. "Gashi duka su Muslima sun tun shekaran jiya suka gudu gidan biki suka bar ni a gidan sai ni kaɗai sai 'yan mazan. Maza kuma kin san ba zama suke ba, gidan babu daɗi duk sai ni ɗaya." Ta faɗa sanda mai aikin mama ke aje mata kayan motsa baki. Ruwa kawai ta zuba ta sha tana sauraron maman da ta ɗaga waya tana kiran yaronta. Sai da ta gama wayar take ɗan jan Aishan da hira. Ba ta da saurin sabo a wasu lokutan, amma ta yi ƙoƙarin sakewa maman suna ɗan taɓa hira. Sallamar matashin saurayin ce ta katse musu hirar da suke jefi-jefi. "Banda abin Ahmad kuma sai ka zauna? Ka san amfani za a yi da kayan, ka hanzarta don Allah ka miƙa mata." Ta faɗi tana miƙa masa muƙullin mota bayan ta miƙe ta nufi ɗakinta tana cewa, "Bari na baka waɗannan kuɗin ka kai mata. Ni ina jin sai wajen gobe zan samu shigowa, ƙafar nan yau ta matsanta min." Amsa mata yayi yana gyara zaman shi saman kujerar da idanunsa kan Aisha wadda ta gaida shi a sanyaye kamar yadda haka yanayinta yake. Ya amsa mata yana tambayar ta momi. Daga haka falon ya sake ɗaukan shiru har mama ta fito ta sallame shi ya wuce. Sam hana ta tafiya maman ta yi har sai da ta yi sallar isha'i da kuma tilasta ta ta ci abinci. Kyautar turare maman ta yi mata da agogon hannu mai kyau kafin su wuce. Hannu biyu ta sa ta karɓa tana mata godiya. Hakanan Aisha ke burge maman saboda yanayin nutsuwarta da tarbiyyarta. Suna gab da shiga unguwarsu wayarta ta soma ringin, da mamaki ta ciro ta daga jakarta tana duba mai kiran saboda ta san ba ta da wani mai kiranta a irin wannan lokacin. Ba ma wannan lokacin ba, da wuya ka zauna da ita ka ji kira ya shigo wayarta saboda ba ta da mai kiran nata, ba ta da wanda ya damu da ita baya ga Aliya a cewarta. Idan ka ga kiran momi ko na Asma'u cikin wayarta to karuwarsu ce. Ilai kuwa Asma'un ce ke kiranta. Tana shirin sallama sai dai bata tsaya ta saurari sallama ba bare ta amsa, ta soma magana da alamun ɓacin rai cikin muryarta. "Momi ta ce min ta aike ki gidan Momi Laraba. Ki bar abin da kike ku same ni ke da Usama Amina event." Ki ta kashe wayar daga haka. Wayar Aisha ta sauke daga kunnenta tana ƙoƙarin maidawa cikin jakarta ta ce da Usama, "Usama, Mina Event Center za mu je, ka san wajen?" Dariya ta bashi har ya ɗan murmusa cikin sautin murmushin nasa ya ce da ita, "Na sani mana Aisha, wani ɗan Kano ne bai san wajen ba, sai irin ku kifin rijiya." Ita ma murmusawar ta yi tana ganin meye haɗinta da wajen, me za ta je yi? A yadda ma ta ji Aliya na faɗin haɗuwar wajen ta san ba tsarar shigarta ba ne, amma me za mu yi a wajen? Usama ya jeho mata tambayar. Yaya Asma'u ta ce mu je, halan ɗauko ta za mu yi. Amma da motar ta fita ai, me za mu yi a can? "Ban sani ba ni ma Usama." Ta ba shi amsa tana ɗan dafe kanta tare da mai da kanta ga titi. Ba ma abociyar son doguwar magana ba ce sam, hakan ya sa sau tari Asma'u kan soke ta da kalmar macijin sari kanoke. Ta ƙi yarda har yau cewa a halittarta ne.
Ba wanda ya sake cewa komai har suka isa wajen taron. Wajen adana motoci Usama ya fakin, sannan Aisha ta soma kiciniyar kiran Asma'u. Jifa-jifa tana bin wajen da kallo wanda yake da haske, sai dai ba tarwai ba. Amma hakan ba zai hana ka ganin yadda haɗaɗɗun maza da mata ke kai kawo a wajen ba cikin ado da ƙawa. Kusan sau biyar tana katsewa ba tare da Asma'un ta ɗauka ba, sai ana shidan ta ɗaga. Shi ma kunnuwan ta cike da kiɗan da ke tashi daga cikin ainihin rufaffen ɗakin taron take tsunto muryan Asma'u. Wai meye ne? Abin da ta soma cewa kenan. Muna wajen mun iso, tsaki ta doka. Ba na son ƙauyen tifa, daga zuwan ku sai na bar abin da nake, ku jira ni malama. Daga haka kashe wata kashe wayar, ita ma kashe ta ta wayar ta yi, sannan ta ce, Usama ta ce mi jiranta. To bari na zaga ni ma na ɗan kama ruwa. Ba damuwa, ta furta tana buɗe data ɗin wayarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma browsing tana duba abubuwa masu amfani da ke da alaƙa da karatunta. Jira suka yi na tsawon awa 2 har a sannan ba Asma'un ba dalilinta. Tayar motar nan kamar ta yi faci Aishatu, ko za ki fito na sauya wata kafin ta fito? Ta ji Usama na faɗa saitin windo ɗin da take zaune. To ba matsala, ta faɗi tana mai da wayar ta jaka, sannan ta buɗe murfin motar ta fito. Idanunta ta sake sanyawa tana ƙarewa filin kallo. Komawa ta yi jikin motar ta jingina tana ci gaba da kallon wajen jifa-jifa. Cikin minti 10 Usama ya gama canza tayar ya ce ta koma ciki, amma sai ta ce ya bar ta a nan saboda ta gaji da zama cikin motar. A gurguje yake takowa daga ɓangaren nasa zuwa ɓangaren annansa. Shigar baƙaƙen kaya ya yi gaba ɗaya har takalminsa high top, sai ratsin ja jifa-jifa. Agogon hannunsa yake ɗaurawa, hakan yasa sam bai lura da Zinat ba. Ƙiris ya rage sigware, da sauri ya ja da baya yana ci gaba da ɗaura agogonsa, yayin da Zinat ke ƙare masa kallo cike da sha'awa da burgewa. Ya mata kyau sosai, haka shigar shi ta burge ta matuƙa. Ya Khalifa, ba dai fita za ka yi ba. Murmushi ya saki kaɗan bayan ya dube ta yana ci gaba da gyara wuyar rigarsa. Zan ɗan leƙa dinner ɗin wani abokin kasuwanci na. A shagwaɓe ta ɗan buga ƙafa ta ce, kai ya Khalifa, amma ka sani already na haɗa maka dinner yana kan dining ko? Don't mind, ba zan jima ba zan dawo. Ka yi alƙawari? Ta faɗa tana langabar da kai. Murmushi ne ya ƙwace masa, yaran na bashi mamaki matuƙa. Wai sun manta baya ne? Ko sani ne ba su yi ba saboda ƙanƙantar shekaru? Ko sun sani takewa suke yi? Na yi, kawai ya faɗa. Binsa ta yi suka jera har zuwa ɓangaren Anni. A falo suka tadda ta kamar koyaushe tana zaune saman kujera sanye da hijabi hannunta riƙe da carbi. Haka al'adarta take, musamman da yake ba a jima da gama sallar isha'i ba. Amal ce zaune gefenta tana shan fruits. Idanu suka haɗa ta sakar masa murmushi. Bai iya dizgi ba, hakan ya sanya ya maida mata ya ƙarasa gefen Anni ya zauna a ƙasan kafet kamar yadda al'adarsa take, idan Annin na sama bai zama a sama shi ma. Ka fito Khalifa? Eh Anni na fito, ina Haidar ne? Murmushi Annin ta saki tana ɗan taɓe baki. Nan ya ci wanka ya fice, ya ce ya ga alama sai ya kawo min surukata har gida sannan zaka farka. Murmushi ya saki shi ma yana shafa sumarsa cikin jin kunya, ya san jirwaye Annin ke masa mai kama da wanka. Bai mai da amsa ba ya ce, Anni zan leƙa wajen bikin Mus'ab. Ikon Allah, lokaci har yayi kenan. Eh wallahi. To Allah ya sanya alkhairi, ka miƙa masa saƙon taya murna ta. Zai ji insha Allah, sai na dawo. Allah ya tsare hanya. Amsawa yayi da amin sannan ya miƙe zai fice. Zinat ce ta rufa masa baya, tsam Amal ma ta miƙe ta biyo su. Gab da za su isa jikin motocin ya jiyo muryar Amal na tsaida shi. Dakatawa yayi yana duban ta har ta ƙaraso. Bata damu da Zinat da ke wajen ba, cikin shagwaba ta ce, Yaya, amma na ce ka kai ni shopping ka ce baka da lokacin fita da dare. Kuma wannan uzuri ne da ya kama dole. Later ma fita ko? Ya katsi ƙorafin da ta soma jerowa. Yauwa yaya, na gode, ta faɗa cikin farin ciki. Ta san cikin ruwan sanyi ta rama abin da Zinat ɗin ta yi mata ɗazu na karɓe girkin da ita ta yi niyyar yi wa Khalifa. Har motoci ukun da za su fitan tare suka bar haraban gidan suna tsaye. Sai da suka gama ficewa sannan Zinat ta ja tsaki ta yi gaba zuwa cikin falon cikin gudu-gudu sauri-sauri. Amal ta bi ta harara sannan ta bi bayan ta suka shige ciki. Ranta a ɓace ta hau step ta yi wa amarya sallama da niyyar sai gobe. Dan sam ba yanzu ta so barin wajen ba, amma momi ta katse mata hanzarinta, ta kira ta kan lallai ta biyo su Aisha su dawo gida yanzu yanzu. Saboda daɗin su ya dawo yana tambaya.
Masa ƙaryar ta aike su su duka gidan Hajiya Laraba. Cikin takun shi da ke nuna baiwar da Allah ya yi masa ya hawo mazaunin ango da amaryan dan ya shigo a makare. Mus'ab ɗin kuma ya ƙi karɓar uzurinsa. Ya kafe lallai sai ya ƙara sunan ya ba da uzurinsa wajen amarya. Sakkowa take a hankali saboda yanayin tsinin takalmin da ke kafarta. Dab da za su gota juna idanun sai sauka a kanta. Yanayin haɗe ranta abu na farko da ya soma jan hankalinsa. Tafiyar nutsuwa da adanta da hanzari ya ƙarasa wajen ango suka gaisa, sannan ya juya ya ce masa yana zuwa. Ita kaɗai ke sakin tsaki jifa-jifa saboda komawar ta gida da ba ta so. Yana biye da ita tare da ci gaba da karantar ta aka har suka isa parking space ɗin da ke wajen, sannan ya ƙara hanzarinsa har ya cin mata. A bayan ta ya tsaya sannan ya yi mata sallama. Ta ɗan tsorata, hakan ya sanya ta waiwayo tana duban shi. Da fari ta so gaya masa magana ne saboda yadda ta tsorata, amma tashin farko sai ya mata wani irin kwarjini, kyan fuskarsa ya dakushe tsiwarta, sai ta sake ajiyar zuciya tana duban shi ta ce, "Me haka malam? Haka kawai ka tsorata mutane?" Murmushi ya sake cikin sassauta tsare gidansa da rage wa kwarjininsa kaifi. "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, ban yi zaton zaki tsorata ba. Naji, lafiya?" Kai ya girgiza, ba lafiya ba. Ido ta ɗan fiddo waje, ba lafiya ba kamar yaya? Idan ba za ki damu ba ko za mu matsa daga gefe. Ba buƙatar hakan don ni sauri nake, faɗi matsalar ka. Cikin nutsuwa ya soma faɗi mata sunan shi da abin da ke tafe da shi. Kallo ta dinga ƙare masa tun sanda ya soma maganar har ya gama. Kai ɗin waye? Ta furta tana son sanin waye shi ɗin har zuciyarta. Shafa kan shi yayi kamar wani mara gaskiya. Ba kowa ba ne ni. Hasali ma ƙarƙashin wani nake, shine uban gidana kuma shi na rako nan wajen. Dariya ta saki cikin ranta tana jin haushi da takaici. Tana ganin ya gama raina mata wayo ya kuma faɗo da ajinta. Ta yaya yaron wani zai ce yana son ta mai ci a ƙarƙashin wani? Mai na sama ya ci balantana na ƙasa, to ko gashin kanshi yake ci ai ba ta jin zai samu soyayyarta ta sauƙi bare yaron wani. Ko gashin kansa yake ci. Abu guda ne zai hana ta ci masa mutunci, tsantsar kyau da kwarjini da ya yi mata. Sai kawai ta ja siririn tsaki ta juya ta soma takawa a hankali da niyyar barin wajen. Cike da hanzari da zafin nama ya sake binta, dab da za su isa inda su Aisha ke jiranta ya sake shan gabanta. Tsamtayi tana dubansa har ya gama maganarsa. Tsiwa take so ta masa amma ya mata kwarjini, ya yi mata ta ko'ina ya haɗu. Kai tsaye ma za ta iya cewa ya fi Hisham kyau, kwarjini da cikar zati. Namiji ne mai irin kyan da take so, mai surar da take so, sai dai bai mallaki abin da zai bashi damar shiga cikin jerin masoyanta ba. Abu guda tak da ya faɗa ya sa ta ga san bai dace ta yi tarayya da shi ba, wato lafazin ubangidansa ya rako. Kar ka sake bi na please, ka saurara min. Lafazin da Aisha ta iya juyowa sun fito daga bakin Asma'u kenan. Tana iya hango shi tar ta cikin hasken. A hankali ta janye idanunta daga kansu tana yunƙurin komawa cikin motar. Ganin Asma'un ta doso su tun kafin ta zo ita ma ta sauke mata nata kasan. Tana matuƙar mamakin yadda Asma'un ke da zarrar tsayawa gaban maza tana musu yadda ta ga dama ba tare da damuwa da shekaru ko darajar ko ma waye ba. Garam ta rufe murfin motar ba tare da ta dubi Usama ko Aisha ba ta ce, "Mu je kai tsaye." Ita ɗaya ta dinga mitar biyotan da aka yi, Aisha na jin ta bata ce komai ba, tana ganin kamar ya rage mata aji ne da ya biyo ta ma. Kiran wayar Hamid ita ta janye hankalinta har suka je gida suna waya. A cikin mota ita dai ta barta ta wuce ciki. Kan dining ta samu Daddy shi da Momi suna cin abincin dare. A nutse ta ƙarasa tana shirin gaida Momi. Daddy, Momi ta yi taraf cikin salon da ta saba amfani da shi ko da yaushe ta ce, "Ina kuka tsaya tun la'asar sai yanzu?" Kanta a ƙasa ta ce, "Hajiya ce ta ce sai mun ci abinci za mu taho. Ina ita Husnar?" Tana mota. Ganin tambayoyinta sun ƙare yasa ta waiwaya ɓangaren Daddyn ta gaishe shi cike da ladabi da girmamawa, shi ma ya amsa mata cikin kulawa. Tana shirin miƙewa ta wuce Asma'u ta shigo, a shagwaɓa take ƙarasowa zuwa wajen. "Ke ba za ki ci abincin ba?" Momi Sa'ada ta faɗa ganin Aishan na niyyar wucewa ga idanun Daddy a wajen. "Na ƙoshi, na ci wajen Hajiya." Har ta so matakawa Daddy ya kira sunanta. Sai duka hankalinsu ya koma kansu, Daddyn duk magana suka soma yi a tsakaninsu. A ladabce ta dawo ta durƙusa, ba dai wata matsala ko?
Murmushi ta saki ɗan kaɗan, to wata matsala ita ɗin take da bakin cewa tana da ita? A yanzu ba ta ganin wata matsala tattare da rayuwarta idan ta kwatanta ta da rayuwarta ta baya. Eh Daddy, babu. Kin tabbatar? Ya sake jaddadawa don har ga Allah yana ƙaunar yarinyar, yana tausayin rayuwarta. San ba ta da matsala tun da har yau duk irin hali na Sa'adatu bata taɓa kawo masa ƙararta ko ƙorafi a kanta ba. Duk da cewa bata taɓa yabanta ba, amma hakan ya alamta masa ba ta da wata matsala. Ya san halin matarsa sarai, da tana da damuwa da yarinyar to fa duk sanda suka zauna hira ta dinga sakin ƙorafi a kanta kenan. Duk da ba za ta fito kai tsaye ta kawo masa ƙararta ba, haka nan nutsuwarta ta daban ce. Na tabbatar Daddy, ta amsa masa muryar ta can ƙasa, idanunta na duban tiles ɗin da ke shimfiɗa a ƙasan falon. To Allah ya yi albarka ya kuma yi jagora. Amin Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ya amsa cikin jin daɗi. Miƙewa ta yi bayan ya sallame ta, Asma'u na zabga mata harara. A fakaice tana ayyana munafuka cikin zuciyarta, yayin da haushi da takaici ya cike Momi Sa'adatu. Sai dai sam ba za ka ce haka ba don ko kan fuskarta ba ta nuna ba, sai abincin da take ɗiba kaɗan kaɗan. A gajiye take likis, cikin kasala ta dinga warware lafayar jikinta, sannan ta shiga bayan gida ta haɗa ruwa mai zafi ta yi wanka. Mai ta shafa ta feshe jikinta da turare, sannan ta zura rigar bacci doguwa mai taushi da kauri. Bacci kawai take buƙata ta yi, sai dai ƙarar wayarta ta dakatar da ita. Ta ƙarasa ta cire wayar daga caji tana duba mai kiran. Asma'u ce dai, ta shafa ta kara a kunnenta. Fito ki ɗauko min kayan da na ce ki aje min. Ta faɗa da salon muryar da ta saba yi mata magana. Ajiye wayar ta yi ta zura hijabinta ta fice zuwa kicin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a kashi na gaba.